Juyin mulki wanda ya kawo rudani har zuwa kwanan yau irin na Benin. To shi kuma ba wani abu ne rudanin, a bayyane yake, a hili ne, wato Faranshi ce. Ai har yanzu zancen da ake, da suka zo su sai suka ɗauke harkar communication su Faranshi. Communication da suka ɗauka, menene hujja? Saboda su riƙa yawo da hankalin mutane har su cimma burinsu. Shine duka wannan zancen. Ai kaga sun rinka zancen ga Talon ɗin ya huɗu ya yi sanarwa. Wannan sanarwa tun ta shekara ta 2023 ce. Wani lokaci an taɓa jaraba juyin mulki, shi yana sama shi Talon ɗin. Tsohon magana ce suka sa. Sun zo sun sa cewa ya yi taron majalisar ministrori, sai ga ministro wanda bai duniya ma, ministan ilimi na Benin wanda ya accident ya rasu, sai ga shi a cikin taron conseil des ministres ɗin. To kaga nan wurin yaudara ce. Yau juyin mulkin Benin, abin da za a yi fata zuwa ga 'yan Benin, Allah Ubangiji ya taimake su, ƙasarsu ya zama tana hannunsu kuma ta zama ƙasa. Saboda ai dama ma kaman ana neman hanya ne, sai aka sai ta fito ta nan wurin. A yanzu a Benin, magana kowa yake mulkin Benin, tun daga ministrori da sauransu, ba wanda zai ce ma a ga wanda yake mulkin Benin. Suna nan suna tsare-tsarensu, suna shirye-shiryensu, kuma su ga menene mahuta. Saboda dole su Faranshi sai sun samo wani Talon ɗin ai.
Wani zai maye gurbin wanda
Yayi zaɓe za su cikin watan Abril. Yau ko da zaɓen za a yi, sai an sa, sai sun su bu su sai an samo Talon. Ko da yake dama akwai Talon ɗin, ai ministan kuɗi nashi shine zai yi takara da sunan jami'ar ta Talon. Ai jami'u biyu ya hana takara, da partin su Yayi Boni da na Soglo, ai ya hana su takara.
Akwai
ba mutane a shi parti ne ma kwata-kwata ya ce ba sa yi takara ba.
Akwai abokin hamayyarsa wanda ma an yanke mishi hukuncin zaman gidan kaso na shekara 20.
Yawa, ya share hanya, wani Talon ɗin ne za a yi. To yanzu ma shine zancen. Ba nan ba gizo yake saka ba, zancen kudeta ba tukuna. Abin da yake da ciwo yau, abin da shugaban Najeriya yi ya yi ciwo duka a cikin al'amarin kuma, ko da yake.
Amma cewa ya yi shi Talon ɗin shi ya biɗi agaji na a kawo mishi agaji a lokacin wannan juyin mulki.
Zakari, idan tururuwa za ta lalace, huka-huki take yi, a ƙarshe kadangaru su cinye ta. Wannan shine shugaban Najeriya yi. Yau da ya tambaye shi, ai magana ai ce suka yi za su kare demokradiyya ko da sharin da suka yi sunan horon shi. Ya a Najeriya akwai sanatoci, akwai 'yan majalisa. Sun ba da amincewarsu na a turo sojoji
nan Cotonou.
Benin. Sai akan an turo sun kashe mutane, wansa haƙi aka ce majalisar Najeriya ta bada, ta amince a kai sojoji, su kuma sun kwanda ya Benin. To kaga an wurin zancen za ka auna ka gani. Sannan magana ta hankali yau, kamar da na ce maka, abin da yake da ciwo yau, a ce wai wanda yake jagorancin ƙasa kamar Najeriya, wai horon shi take ba shi umarni. Yayin mu jiya an ba da umarnin aka ƙera da shi. A lokacin da ake yaƙi na raba Najeriya biyu, a lokacin ai muna da shugaban ƙasa mu.
Lokacin Diori.
Yawa, a wannan lokacin ai nuna ita horon shi nuna ce munan Nijar a yarda a shigo da makamai ta nan wurin don a ci gaba da wannan yaƙin na Najeriya. A wannan lokacin magabatanmu na wannan lokacin, Diori Hamani ai ce ya ce babu hujjar da za ta sa shi ya yarda a sayo makamai nan don a je a ƙara tashin hankalin Najeriya. Ya ce saboda mi? Saboda rabin ƙasar shi yana liƙe da Najeriya.
Wato ya san illar yaƙin an kai shi a Najeriya kuma yadda zai shafi Nijar.
Mana arewacin Najeriya. To, baƙin ciki wanda ke akwai, mu an taɓa ba mu umarnin mu ba da hanya a je a tarwatsa Najeriya. Shugabanninmu na wancan lokacin suka ƙiya. Shi Bola san da wannan zancen. Sannan a cikin tsarin da ake, akwai tsarin gurin ita Faransa har yanzu bata wasa ba zancen raba Najeriya biyu.
Ya shi kuma Bola yana daga cikin 'yan mazan jiya, shi ma mai son a raba Najeriya biyu. Tunda lokacin da aka yi yaƙin Biafra, ai ɗan kudu ne shi. Wannan bala'in da ake a arewacin Najeriya ne ake. Ɗan kudu ne shi, su ne sauran 'yan mazan jiya wanda suka rage masu son a raba Najeriya biyu. Horon tana son a raba Najeriya biyu. Wannan ajanda ɗin tana nan, ba a fasa ba. Wato ga inda hankali zai aiki. In ban da shi yana ɗan kudu kuma bala'i a arewa. Jirgin da aka tura na yaƙin da sojojin, da kuɗin Najeriya ake biyan su. Da kuɗin Najeriya ake biyan su. Yau Najeriya a wani hali take?
Ɓangaren tsaro.
Kai yanzu in banda ana da wata mummunan manuwa ta kaka. Wani hankali ne, wani irin shugabanci ne, wani irin hankali ne, wani irin shugaba ne yau a ce a Najeriya cikin halin da take, wai wani shugaba na ƙasashen Turai, musamman Faranshi, ya ba shugaban Najeriya umarni a ɗauki jirgin yaƙi da sojoji da wane ne a je A kashe wasu saboda wai mutum ɗaya an yi juyin mulki.
a tai a murƙushe wasu.
Wannan zance ne wannan. Akwai manuwa a ciki. Me za su ji kunya su duka? Watan kunya su ne ya kama. Ƙarya ce, bai yayuwa duka tsarin hadda mu a ciki. Nan da watanni 2 ai sun ƙare sharinsu, sun yi shirye-shiryensu na cewar watan Desambar ƙarshen AES, wannan ƙasashen namu guda uku. Suna da wannan ajanda, al'aje tana nan wurinsu. Yau ita ce suke so su jaraba, ba za ta yi ba.
Kenan shine duk wannan kewaye-kewayen da ake.
Yau duka tarihin, in ka ɗauko tarihin Afirka, waɗanda suka yi irin wannan yunƙurin, waɗanda wannan mutanen suka yi, yau ina suke? Wa an halakar da su. Yau amma kuma ta ina ake bi a halakar da su? Ta ƙasashen mu na Afirka. Bara gurbi zaka shugabanni wanda in abin a bincike su ne ma, tarihin su ma in ba na kirki ba ne ba, da su ne ake haɗuwa ana hallaka irin wannan wanda suke da wannan manuwai. To amma mu yanzu yau abin da za mu yi na farko, za mu tausaya 'yan uwanmu al'umma na Najeriya, musamman na arewacin Najeriya. Za mu tausaya musu, za mu kama musu da addu'a, saboda bala'in ya musu yawa. Ga ISWAP, ga 'yan Boko Haram, ga Lakurawa, ga su Bello Turji, ga Bola Tinubu, masifa ta yi yawa. To kaga a nan wurin yau, in abin a tsaya ne a aiki da hankali, wannan tsari na Benin, a'a, ba zancen kare kudeta Benin ba ne, zancen ana neman hanya ne wanda za a kama mu cikas mu ma. Saboda me? Ka ɗauki wannan rikicin namu da Orano, ai ba yahe mu ba za su yi ko? Sannan ita ƙungiyar wannan ta yammacin Afirka, wannan sabuwa AES tukuna. Ai akwai magana banki, suna shirin buɗe bankin na Afirka na ƙasashen AES.
Wannan ta sabuwar shekara za a aiwatar da wannan zancen.
To kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne su a wurin su ƙasashen wurin shi da su kansu ƙasashen Turawa.
Tun da ƙarshen ta in bankin ya fara aiki, za a yi watsi da sefa.
Yawa, to kaga wannan abun ba abu ba ne wanda za mu same shi kyauta, ba abu ne wanda za mu same shi da sauƙi. To duka yana daga cikin kitimurmura da munafucin da ake nan ana kullawa. Shi kuma Bola, shi kanshi yana da hannu dumu-dumu na ya yarda a tarwatsar da wannan tsarin na AES. Yana da wannan gurin a cikin rai shi ma. Sannan yana daga cikin, na ce maka, sauran mutanen da suka rage masu son a raba Najeriya biyu. Saboda wannan ta'addancin ai ba a yi a Lagos, ba a yi a su Ibadan da sauransu. Kuma can lokacin da aka yaƙin Biafra, ai tare suke da Ibo. Da wuta te wuta ne, bala'i ya bala'i, su suka ware, suka komo suka ɓangaren 'yan arewa, suka bar Ibo. Shi yasa haka ai ba su da bas tsakaninsu da su da Ibo ba sa shiri.
Babu, babu.
Me amma suna daga cikin masu son a raba Najeriya, su iri-irinsu suna cikin wannan tsarin. Da su aka yi wannan tsarin na jiya. Bala'i ne ya kai bala'i, aka yi ƙarfinsu aka yi wannan. Saboda abin da hankali zai ɗauka, arewacin Najeriya wahalun da suke ciki, a sace musu 'ya'yansu suna karatu, ana zancen an hana noma, wajen mutum miliyan 35 za su shiga cikin yanayin rashin abinci, ga matasa, ga rashin aikin yi na matasa. A cikin wannan yanayin ga yaƙe-yaƙe, a sace mutum, a yi wa duka gashi. Yau a ce an ɗauki sojoji na Najeriya da makaman Najeriya, jirgin yaƙin Najeriya, a je a kare mutum ɗaya da sunan ƙungiya.
Sun ce dimokuraɗiyya ce ake
Yo, dimokuraɗiyya ta samu matsala.
Da kundin tsarin mulki.
Yo, wannan ina wani kundin tsarin mulki? Ƙarya ce, CEDEAO ce. CEDEAO ta lalace, CEDEAO ta koma wata sandika wadda ƙasashen Turai suke amfani da ita.
Shugabannin ƙasashe.
Idan aka ce a ƙungiya ko kuma wani shugaba yana kiran wani shugaba bisa kan abin da ya shafi tashin hankali, Macron sai da ya kewaye ƙasashen Europe kaf da cewa a kai sojoji Ukraine. Akwai ƙasar da ta kai soji Ukraine? Yi ba cikin ƙungiyar Union European suke ba, ba ƙungiya ba suke ciki, tattare suke da ai ba ƙungiya ce ta gama su da ƙasashen Turai ɗin ko. Yau da sunan ƙungiyar ya yawo kaf, har yanzu babu ƙasar da ta kai soji Ukraine. Yau sai mu za a zo da sunan ƙungiya a ce wai a'a ƙungiya ko kuma a dokoki na ƙungiya. Ita wannan ƙungiya ai dokokinta ba dokoki ba ne, renin wayo ne ma, saboda dokoki ne wanda suna aiki inda za ka gane suna aiki da tsari na Turawa. A lokacin da Tanja zai yi tazarce, waye ce kai ya tazarce? CEDEAO. Sun kare zaman taron su, shugaban kasa wajen uku suka turo nan, har da Ellen Johnson take kuwa, suka sauka nan suka ce kai yayi. Shekaran jiya aka rantsar da Ouattara, yana mandat ta huɗu.
Ta huɗu.
Kuma cikin CEDEAO yake. Wannan zance ne, ina CEDEAO kuma? Ina dokokinta ita CEDEAO?
Wato ya yi wa'adi biyu kamar yadda doka ta ce, ya yi uku, har yanzu ya
A cikin dokokin CEDEAO, in saura wata 6 zaɓe, baka taɓa komi na zaɓe a ƙasar ka. Demokaradiyya ce shi zai hana jam'iyyu, parti, ba mutum ba. Kana iya hana mutum takara saboda wasu dalilai ko kotu ta hana shi me, amma ba parti ba su kutum kawai a ce bai takara. Akan wace hujja? Kuma shi na shi yana yi, yana sai da yawa na zancen ba shi ba ne. Dama ma an saba a ɗauki bara gurbin shugaba a hallakar da wani shugaba idan yana neman ya ce da ƙasar shi gaba ko kuma ya ce bai yarda da bauta ba. Haka aka ma Thomas Sankara ta hanyar wannan dattijan wanda ya mutu, tsohon nan, ko da yake bana ce mai dattijo, tsoho wannan Houphouët-Boigny, da shi aka bi a gama baki aka kashe Thomas Sankara. Haka zalika in ka ɗauki su Sékou Touré yau da sandika wannan tasu ta Afirka, da su aka lalata musu da gurinsu. Ta nan ne, haka nan ne ake yi. Kamar lokacin da Amerika take so ta bigi Libi, Misra ta ba ta hilin jirgi, kuma ana cikin ƙungiyar Union Africaine. Abinda su Turawan ba su yarda da shi ba, abinda su Turawan da sunan ƙungiyar su ba sa yi, sai dai munan haka kawai shi kenan sai a yi amfani da wani shugaba. To amma a nan wurin saƙon da zan aika wa shi kanshi Bola da horon shi. Na farko, a tsarinmu babu tashi hankali, ba ma fatan shi, wanda suke ciki ma muna so Allah ya hudda su. Ba mu yarda tashi hankali ba, mu san tashi hankali ko ma neman yaƙi da kowace ƙasa ta duniya. To amma magana cewar a'a, dan mun ce ba mu yarda mu zama bayin kowa ba in ba Allah ba. Shi Bola yake ganin a'a, za su gamu da horon shi su maida mu ƙalƙashin bauta. Mulki ne suke, ciniki ne suke, wanda in aka sallama su musu basu da kuɗin biya kuma ba za su ci riba ba. Lokacin ba guda ba ne, wannan ƙarya ne. Cewar a'a, dole dole sai mun duka ma horon shi ta yadda take so da mu ko yadda take so da dukiyarmu. Ba Bola ɗaya ba ko Bola dubu, ka duka ma ƙasashen Afirka su gamu a matsayin mu na wannan ƙasashen uku, babu wani wanda ya isa ya sa dole dole mun yarda mu ƙare mu dukanmu don Nijar ɗaya rage amfana da dukiyar ƙasarmu.
Amma a baya hukumomin sun sha musanta cewa babu wata ƙasa da za ta iya ba su umarni, walau Faransa ko kuma wace irin ƙasa ce ta ba su umarni. Amma sai gashi a sannu sannu tarihi na ta maimaita kanshi, domin har akwai zancen waton ƙulla yarjejeniya tsaro tsakanin ita Najeriya ɗin da Faransa. Kenan ana iya cewa sale-sale ne na neman ita Faransa take nema ta kafa sansanin sojojinta a Najeriya kenan.
Yau yanzu sharrin da aka yi na wannan, ita Faransa dama tana sojoji a Benin, tana da sojoji a Benin. Yau ai ba ta iya bugawa sai ta samo zaka, wani shugaba zaka ya turo soji ɗan Afirka. Ai mutanen da aka karkashen wajen kusan ana magana mutum 72, mutum 74 sun yi. To ai haka yanzu ita Faransa ne ma take ta zare ta gwada sojojin Najeriya ne suka yi haka. To kaga a nan wurin lokaci ya yi na cewar a'a, juyin juya hali ya zama wajibi kurin. Juyin juya hali ya zama dole ga mu 'yan Afirka da Dole wani shugaba wanda ya ce a shi Turai ta himu, ko kuma a horon shi ita runguma cewar mu tsaya a zaman talakawa bayi na horon shi, to lokacin juyin juya hali ya yi da kowace ƙasa ke jagoranci.
Kaka ko a baya hukumomin na Benin sun sha musanta cewa babu soja ko ɗaya na Faransa a Benin. Gashi kuma kaɗan kaɗan tana ta bayyana.
Yo duka magana Yo ina zuwa. Yo duka magana iri ɗaya ce. Shi na Benin ɗin, al'amarin da ya shifka mara kyau a Benin, garda ɗin shi akwai Rwanda a cikin da shi, akwai sojojin Rwanda. Ka gani? Aika aika da yi, kaga na farko in kasuwa kake, in kasuwa ka tana tahiya, shi wani shugaban na Benin sai ya sanadiyar ko ɗare mai ka ko kore ka dan shi ya yi kasuwai. Duk wani abu da ka sani ana saidawa, daga cikin kayan kasuwa 100 wanda yake da tahiya, 70 nashi ne.
Tuna ɗan kasuwa ne.
Ɗan kasuwa ne shi, ba ma ɗan kasuwa ba ne, ɗan fashi ne kurin, tunda ai tushen arzikin nashi ai fashi ne ma kasai, tun daga injina ne na abdiga. Shi wannan shugaban ne yanzu shi yasa dole dole ya rungumi ƙasashen Turai, kuma su kuma tun da yana da laihi dole su nuna a'a da wannan laihin ne. Ai daman ma duk shugaban da ka sani da laihin shi ne suke azabtar da shi, suke azabtar da al'umma. Shi yana ganin a'a, idan ya bar wannan mulki ya gama yawo, su kuma wannan laihin da shi za su yi garkuwa, dole ka musu abin da suke so, kuma dole su yi abin da suke so, kuma dole su gaya ma abin da suke so su yi, kuma shi za ka yi. To shi ne shi kan shi wannan shugaban na Najeriya ai ya zamna a can, ai yana da takardu marasa kyau a can wanda yake gudun kasu huɗu. Kuma na gaya ma akwai tsarin raba wannan Najeriya biyu, saboda wannan bala'in da ake in a kudu ne ake, babu yadda za a yi ya ɗauki wannan sojojin ya tura su fagen daga, ba zai yiwu ba. Kudu ba za su yarda ba, da zanga-zanga da komai mutuwa za su yi. Arewacin Najeriya ne ake hallakawa, su ne aka hana noma, aka hana kasuwanci, su ake sacewa suna ta.